أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah da ya sake sa mu cikin masu rai da lafiya a wannan maraice na Juma'a 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda shine 17 ga watan biyar a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 193 a suratu Ali Imran, kamar da muka ji ya karanta a cikin jerin abin da waɗannan bayin Allah masu ambatan Allah, masu tunani a halittar Allah subhanahu wa ta'ala da lura da ayoyin Allah, suna mamakin yadda Allah ya halicci waɗannan halittu, suna shaida da cewa Allah bai halicci waɗannan halittu don wasa ko don ɓarna ba. Suka ambaci kuma suna tsarkake shi daga ashe an dangana masa wani abu na naƙasa da tawaya kamar wasa. Kuma sai suka roƙe shi cewa ya Ubangiji, ka tserar da mu daga azabar wuta. To daga nan suka ci gaba da wasu addu'o'i: rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lil-zalimin min ansar. Shine muka tsaya jiya. To suka ci gaba da wata addu'ar kuma suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, sami'na munadiyan, mun ji wani mai kira. Asalin munadi ismu fa'il ne daga nida'i. Nida'i shine raf'u sauti bidda'awati, in kana kiran wani abu ka kwala masa kira. Mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana kira Don ai imani, ma'ana yana kira zuwa ga ai imani, imani da Allah, imani da dukkan abin da Allah ya umarci a yi imani da shi. A munadiyan ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, sawa'un sahabbai da suka ji mubasharatan daga gare shi, ko kuma waɗanda suke lura da waɗannan ayoyin Allah masu wannan addu'a ɗin, koda daga baya ne waɗanda suka ji saƙon Allah daga warafatul anbiya, to su ma za su faɗi wannan kasancewar su ma ai sun ji mai kiran yana cewa, sun ji bil wasiqa, su kuma sahabbai su ne suka ji mubasharatan, su sun ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da wasita ba. An ce wasita shine wani a tsakani, dan tsakiya. Mu yanzu yan wannan zamani har zuwa tashin alkiyama, kowa ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to bil wasita ya ji, an ruwaito masa ne ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To mu ma za mu ce mun ji wannan munadiyan mai kira, yunadi lil imani, yana kira lil imani, cewa ai imani, an aminu bi rabbikum, cewa kun imani da Ubangijinku. Fa amanna, sai muka yi imani. Mana sun ji mai kira yana kira kuma sun yi imani da wannan, wato abin da yake a zo a imani da shi. Malamai suna cewa a nan an ambaci an aminu bi rabbikum shi kadai, baya nufin cewa imani da sauran abubuwa baya ciki. An aminu bi rabbikum nan an faɗi al-imanu billahi ne. Akwai al-imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi, to duk sun shiga cikin wannan an aminu bi rabbikum din. Yau sawa'un ko an faɗa ko ba a faɗa ba. Fa amanna, an faɗa kuma ya kira mu kuma mun amsa mun yi imani. Rabbana, to ya Ubangijin mu, faghfir lana, don haka ma'ana saboda wannan imanin da muka yi, muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana miyagun ayyukanmu. Za mu zo insha Allah mu ji bambanci tsakanin dhunub da kuma sayyi'at kuma da ake ambata. Zunubai duka ana ce musu zunubai, su ne al-ma'asi. As-sayyi'at wasu malamai suna cewa ana nufin sagha'ir dhunub, su ne as-sayyi'at, saboda su ne waɗanda ake kankare su da ayyukan kirki, domin su manyan laifuka, kaba'ir kenan, su ba a kankare su sai dai a gafarta su. Haka mai su tuba zai, in ya tuba sai Allah ya gafarta masa. Haka suka ce faghfir lana dhunubana, suna ana nufin manyan zunubai, wa kaffir anna sayyi'atina kuma ana nufin mai ƙanana. Wannan dai ala qaulin malamai dangane da abin da ya shafi at-tafriq bain al-kaba'ir was-sagha'ir, da kuma magana cewa shin ana kankare a manyan zunubai ko ba a kankare su. Wannan magana ce dai mai tsawo a tsakanin malamai. Na san wata munasaba ta sa wani lokaci mun taɓa tattauna wannan, shin alkaba'ir su ma ana kankare su ko sai ila sayyi'at? Masu faɗin wannan wanda na ambata mana suna kafa hujja da kasancewar faɗin Allah maɗauki da ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kaga in kun ne sanci manyan zunubai sai ce me? Nukaffir ankum sayyi'atikum. Sai suka ce to sayyi'atikum, tunda can an ce alkaba'ir, ashe sayyi'at ba kaba'ir ba ne, ƙanana ne, don haka nukaffir su ake kankarewa. Shi yasa su ne ake kankarewa da tsakanin juma'a zuwa juma'a, daga umara zuwa umara, daga sallar farilla zuwa sallar farilla, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ko yawa, wa Ramadan ila Ramadan, duka ya ce kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Kuga duk waɗannan dalilan suna tabbatar da wannan zance din. To sannan suka ce wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, ya Allah kuma ka karɓi rayukan mu tare da al-abrar. Tare da wannan ma'iyya ba zamaniya ba ce, ana ce mata ma'iyya hukumiyya ita wannan. Kun fahimci me ake nufi da ita? Domin an ce zamaniya, kaga ai lokacin karɓar ran al'abrar ba lokaci ɗaya ba ne, Balantana ka ce ya Allah ka sanya mu tare da abrar lokacin da za a karɓi ransu, mu ma a karɓi ranmu. A kullum akwai abrar, akwai kuma sauran wanda ba abrar ba. Don haka wannan abin da ake nufi, ka sanya mu a hukuncin da ka sa su. Ya Allah, ka karɓi ranmu irin mutuwar da kai musu, ka karɓi ranmu ka kai mu inda ka kai su. Wannan shi ake nufi da wata waffana ma'al abrar. Ai kun fahimci me ake nufi? Yawwa. Sannan suka ci gaba suna cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, kuma ya Ubangijinmu muna roƙonka ka ba mu abin da kai mana alƙawari ala rusulika ko ala aidi rusulika, mana abin da kai mana alƙawari a hannun manzanninka, ko kuma abin da kai mana alƙawarinsa akan imani da manzanninka. Mana in mun imani da manzanninka, abin da kai mana alƙawari ka ba mu, ko kuma abin da kai alƙawari za ka yi wa muminai wanda ka faɗa ta hanyar manzanni. Kun fahimci wannan fasalorin guda biyu kowanne za su ɗauka. Yawwa, mana ya Allah, alƙawarin da kai mana cewa duk wanda ya aikin kirki za a ba shi kaza, kuma ka faɗe shi ta hannun manzanni, manzanni suka kawo mana, to ya Allah ka cika mana wannan alƙawari. Shine ma'ana. Wala tukhzina yawmal qiyama, ya Allah kar ka tona mana asiri ka kaskanta mu ranar qiyama. Kowa yana roƙon Allah wannan addu'a, duk mai hankali, wani ba da hankali ko ba ruwansa. Shi yasa wani bai damu ba ko a tona masa asiri ko kar a tona. Shi yasa a rayuwar duniya baya kiyayewa, baya cikin ahlut taqwa, baya tsantsancewa abin da zai aikata ko ya ci ko ya sha, baya duba, kawai zai aikata abin da ya ga dama. Wani ma bai yarda da akwai kiyamar ba. Da su waɗannan sun yarda da kiyama kuma suna roƙon Allah kada Allah ya kunyata su, saboda babu wata kunya da ta kai kunyar tashin alƙiyama. A nan duniya la'alla wanda kake jin kunyar ya ganka kana abun kunya, ko wanda kake ƙin a tona maka asiri a gabansa, shi ma yana da nasa abun tona asiri. Ko wani ne kake jin kunyarsa, ko suliki ne ko wani babba, ƙila mutum ɗaya ne ko biyu, kowa ka tattara surukansa ba za su wuce takwas ba, ko ba haka ba ne? In dai ana zancen mahaifa ne, yau duk iya matansa da Allah huɗu ne a lokaci guda ɗaya nake nufi. Yau la'alla an yi wasu an sallame su ko an rabu da su, to dai su ma surukai ne. Ko a ce kana tsoron wani shugaba ko kana tsoron wani malami, to ran kiyama gaba ɗayansu suna tare a wuri guda. Da haka kaga wacce kunya ce tafi, ta kiyama ko ta duniya? Ta kiyama tafi. Za ka roƙi Allah ya rufa maka asiri, kada ya sanya ka cikin waɗanda za a ƙwaƙwalo musu abubuwan da suka aikata miyagu, su yi musu a ce sai an tona, a tona kuma a kama su da laifi. Allah karɓa mana asiri. Wala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad, lalle kai baka saba alƙawari. To mu bi abin da malam ya ambata mana a cikin littafin da muke karantawa. Yana cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan munadi din mai kira shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yad'u an-nasa ilayhi, yana kiran mutane zuwa ga imani. Wa yuraghibuhum fihi, yana kuma kwadaitar da mutane akan ai imani. Fi usulihi wa furu'ihi, zuwa ga usulin imani da far'o'in imani, ma'ana abubuwan da suke asali da abin da suke reshe, haka nan zuwa ga addinin baki ɗayansa, asalinsa da far'insa. Mas'aloli manya-manya na aƙida, na imani, na zuci, na tauhidi, da kuma mas'aloli waɗanda suke na ayyuka da gaɓuɓɓa, duka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare shi, ya Allah mun ji kuma mun amsa, fa amanna kuma mun yi imani, ai ajabnahu mubadaratan, mun amsa masa da gaggawa daga gare mu, mu muka tsiri abin, muka yadda da abin da ya zo mana, wa sara ana ilaihi, da gaggawa ya faɗa mun karɓa. Wannan ita ma alama ce ta cewa mutanen kirki ba sa tawani, ba sa jinkiri idan aka kira su zuwa ga addini, suna ji suna amsawa. Zaka daga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan bayan Allah suka amsa. Wa fi hadha, a wannan ayoyi ko a wannan magana da Allah ya a wannan bigire, ikhbarun minhum Suna ba da labari su waɗannan mutane masu tunani, masu zikirin Allah, masu ambata cewa sun imani da Allah, sun imani da ayoyin Allah, kuma Allah ba zai halicci waɗannan ayoyi don barna ba. Suna ba da labari bi minnatillahi alaihi, da irin baiwar da Allah ya musu, wa tabajjuhin bi ni'matihi, wa tabajjuhun kai, wa fi hada ikhbarun minhum bi minnatillahi alaihim wa tabajjuhun ay minhum bi ni'matihi, da alfaharin da suke yi shine tabajjuh, jin daɗi da alfahari ga abin da mutum ya aikata. To nan suna alfahari ne da ni'imar da Allah ya musu. Wa tawassulun ilayhi, kuma sannan akwai tawassuli a wannan addu'a da suke yi. Me ma'anar tawassuli? Tawassuli a Hausa ana kiransa kamun kafa ko? Na ga duk shekara muna zancensa. Tawassuli shine kamun kafa, a roƙi Allah, ba a roƙi wani ba, a roƙi Allah sai a haɗa shi da magiya da wani abu, a ce ya Allah dan kaza kai mun kaza. Wannan shi ake nufi da tawassuli. To a nan waɗannan bayan Allah sun yi tawassuli da imaninsu da wannan ni'ima da Allah ya musu, shine yake wa tawassulun ilayhi bidhalika, sai suka roƙi Allah suna kamun kafa da wannan imanin da suka yi. Mu koma mu karanta ku ji. Suka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum. Me ya faru bayan nan? Fa amanna, sai muka yi imani. Ya Ubangiji, mun ji mai kira ya kira mai imani kuma mun yi. Sun amsa kira ke. To sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana. To wannan fa'u ita ce aka gina wannan maganar tawassulin a kanta. An gane? Ma'ana ya Allah, tun da ku haka ne an ce mu yi mun yi, to ya Allah muna roƙonka don wannan kira da aka yi muka amsa, imanin da aka ce mu yi kuma muka yi, to ka gafarta mana zunubanmu. Kun gane wajen tawassulin ya fito? Wannan fa'un din ita ta nuna wannan wato tawassuli din. Tawassuli na san kullum mun sha magana a kansa, iri biyu ne. Akwai tawassuli na shari'a, wani shari'a ta zo da shi, ta ilmantar da shi, ta halatta yinsa. Akwai tawassuli wanda yake shari'a ba ta yarda da shi ba, babu wani manzo da ya zo da irin wannan aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da irin wannan tawassuli ba, haka nan sahabbai ba su yi irinsa ba, tabi'ai ba su yi irinsa ba, manyan malaman musulunci ba su yi irinsa ba. Wani shi ake ce ma tawassuli na bid'a. Saboda kun san ma'anar tawassulin ba sai na faɗi kowane lokaci fassararsa ba, an riƙe an san tawassuli shine mai kamun kafa da wani abu, ka ce ya Allah kai mun kaza don kaza. To abubuwan da ake kamun kafa da su akwai na shari'a, akwai wanda ba na shari'a ba. Wanda ba na shari'a ba shine a roƙi Allah da zatin wani, a ce ya Allah dan wane kai mun kaza, ko dan darajar wane. Wannan ba a taɓa ganin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi irin wannan ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai koyar da wannan ba, cewa ya Allah kai mun kaza dan wane. Ba wai saboda wanan ba shi da daraja ba, in mai daraja ne, amma saboda wannan aikin ba a ga irinsa ba. Allah Maɗaukaki ba a roƙonsa da irin wannan abin da ya zo a Ƙur'ani kamar irin wannan tawassulin da waɗannan bayan Allah suka yi, sun yi shi ne da me? Da imaninsu da aikinsu. Suka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Ya Allah, saboda wannan imanin da muka yi, to ka gafarta mana. Kaga sun nemi gafarar zunubai da wannan aiki da suka yi. Shi yasa malamai suke cewa shi mai kyau din ya kasu kashi kashi, kamar imani ko wance kai tawassuli da imani, mutum ya roƙi Allah da imaninsa kamar wannan abin da suka yi a nan, ko a dunkule shi a ce tawassuli da ayyukan kirki. Kowanne aikin kirki ka taɓa yi, Ka roƙi Allah da shi. Ya Allah, ina roƙonka saboda biyayyar da nake wa iyayena, ya Allah, in dan kai nake wannan abu, ya Allah kai mun kaza, kai mun kaza, Allah kai mun albarka a rayuwa, Allah ka ƙara min ilimi, Allah ka bani zaman lafiya, ka bani iyali, ka bani kaza, ka bani kaza. An fahimci wannan? Ya Allah, ina roƙonka saboda sallar da na yi ko sallar da nake tsayuwa da ita, sallolin farilla kullum ina yi, ya Allah ina roƙonka da wannan aiki na alheri da nake kai mun kaza. Ya Allah, saboda karatun Qur'anin da ne, haka karanta alqur'ani ana karanta shi don tawassuli da shi don Allah ya biya buƙata. An gane? Yau ma ba fa jinga ake a biya mutum a kansa ba, ko? Yawwa, ka karanta kai kanka, ba wani ne zai zo biya ka kace ka sauke min Qur'ani. Wannan shi ma sabon abu ne a cikin al'ummar mu. An gane? Yawwa, zai iya zuwa ya ce a yi masa addu'a. Zan zo kan wannan. Yanzu muna zancen mutum ya roƙi Allah da ayyukansa shi da ya aikata, ba a roƙon Allah da aikin wani. Ba ka cewa ya Allah saboda salatin annabi da na ji da babana ya yi maka ɗazu, misali, ba a yi. Sai da ka roƙi naka kai da kai, saboda a nan mahallin nuna ikhlasinka ne ga Allah. Yawwa, kamar irin abin da kuka sani dai na kissar mutanen nan guda uku da suka shiga kogo ya rufe da su suka kasa fita. Ɗaya daga cikinsu ya ce shawarar da zan baku ita ce kowa a cikin mu ya roƙi Allah da wani aiki na kirki da ya taɓa yi. Duk da wannan kun san shi, ina jin kowa a nan ya sani, ba sai mun nanata ba. Kowa a cikinsu ya faɗi wani aiki, da mai maganar riƙon amana, da wanda ya bar zina ya samu dama ya yi zina ya ji tsoron Allah ya fasa, da mai riƙon amanar ladan aiki, da wani ya fushi bayan ya masa aiki bai bashi bai tafi ya riƙe amana ya sai masa dabbobi, duk kun san wannan. Da kuma wanda yana da 'ya'ya da iyaye ya samo abinci, maimakon ya ba 'ya'yan ya ba iyayensa, suna bacci ma sai da ya jira su saboda buƙatar lalle ya shayar da iyayensa wannan madara kafin ya ba 'ya'yansa, duk saboda da'a ga iyaye. Kowanne daga cikin su in ya faɗa sai ce ya Allah, wannan aikin da ne in na yi shi don kai, to ya Allah ka sa wannan dutse ya buɗe. Kun ga nan ai shine mai tawassuli suka yi da me, da aikin kirkin su su da suka aikata, suka roƙi Allah ya yaye musu. To kai ma yanzu dan makaranta, jarabawa ta kusa, ya Allah saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, daga cikin ayyukanka na alheri da kai ka aikata, suka ce Allah in na yi domin ka, ya Allah ka taimake ni. Ko ma baka faɗi wannan ba, ya Allah saboda kaza da na yi ina roƙonka ya Allah ka taimake ni, ka fidda ni daga damuwa kaza, Allah ka sa in ci nasara a jarabawa, Allah ka taimake ni duniyan nan ka bani shiriya da sauransu da sauransu. Mun fahimci wannan? Nau'i na biyu wanda shine kuma aula, wanda suna cewa shi yafi ma cancanta, shi yafi a dacewa a yi, shine ka roƙi Allah da shi Allah, ka roƙi Allah da girman Allah, ka roƙi Allah da kalmomi da suke girmama Ubangiji, ka roƙi Allah da sunayen Allah, ka roƙi Allah da siffofin Allah, ka roƙi Allah da matsayin Allah. Ka ce ya Allah saboda kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, sai ka karanto. In sunayen Allah za ka karanto waɗanda ka haddace, ya Allah kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ina roƙonka da waɗannan sunaye. Ba wai ma'anar cewa da albarkarsu, domin babban abu da ke cikin abun ai ba wai maganar albarkarsu kawai ba ce, a'a maganar matsayin Ubangiji da aka ambata a ciki, wanda yake zuciyarka kai da kai imani da Allah. Ya Allah kai ne alqahharu, ya Allah kai ne al'azizu, babu mai fin ƙarfinka, ya Allah wanda ya zalunce ni Allah ka fi ƙarfinsa. Misali irin wannan. Haka nan kuma addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yayi, Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da kuma wanda yayi Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine. Dayan kuma Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah, bi annaka anta Allah la ilaha illa anta Ba wannan ba, ku tuna mana na ba wannan ba, ai ita ce ne Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta al-mannan badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wannan ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yayi ta har yake cewa wannan ya roki Allah da sunan da idan an roƙe shi da shi baya yarwa sai ya amsa. To kaga wannan menene? Tawassuli ne da sunayen Allah subhanahu wata'ala, ka roƙe shi ya biya maka wata buƙata. Yanzu daga cikin abin da ya damu mutane, sun fi damuwa da su je gun wani ya musu addu'a ko kuma su sa wani ya karatun ba su za su yi ba. Shi ya fi ji da kuɗi, yana da kuɗinsa zai je ba malami, malami shi ya san Allah. Ko wani ita ce ɗabi'ar Bahaushe. To mu duk karantar wannan da muke, abin da muke so shine jama'a duk su daina wannan abu. Ba hasada ake wa malamai kan su samu abinci ba, amma wannan shine wajibin musulmi, kowa ya san yadda zai roki Ubangiji duk girman ka, daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sarki zuwa mai kuɗi, kowa ya san ubangijinsa. Haƙƙin Allah ne a kansa shi ya san Allah ɗin, ba kawai kullum ya ɗauko kuɗi ya kawo malami shi ne ya san Allah, kai baka san Allah ba. Wannan akwai kuskure a ciki babba. Mutum ya roƙi Allah ko da baka iya larabci ba, ko baka haddace komai na Qur'ani ba sai Fatiha da kake sallah da ita, da qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da nas, a ce duk Qur'ani baka san komai ba sai Fatiha, to ka roƙi Allah da Fatiha din. Mutum nawa ne suka roƙi Allah da Fatiha kuma Allah biya musu buƙata? Karanta Fatiha kawai, duk da ba kawai ba ce, Fatiha ta fi ƙarfin ka ce mata kawai. Ka karanta Fatiha a ruwa, ka tofa a ciki, ka sha, ka roƙi Ubangiji ya baka lafiya, ya baka mai, duk yana cikin abin da magabata sun zo da shi kuma sunna ta zo da shi. An fahimci wannan abu? Haka mutum zai iya yin wannan abubuwan fa da kansa. Kar ka wahal da kanka sai ka je gun wani malami, malamin da baka san ma me yake yi ba. Yanzu gashi nan malamai wasu abubuwan da suke yi na kaucewa hanya, daga maimakon a karanta Qur'anin ma a roƙi Allah da Qur'anin, sai a koma ana tsafe-tsafe da Qur'ani, ko a karanta shi cikin najasa, ko a jefa cikin najasa da ƙazanta, ko a yayyaga shi, ko a sa shi a ƙafa a taka. Duk waɗannan abubuwan ana yi wannan ko ba a yi? To wannan duk bai kamata, bai halatta ba, bai kamata ba, bai halatta ba mutum ya zama da shi ko da kuɗinsa ma aka yi irin wannan aikin ba. Wallahi wajibi ne mutum ya kiyaye irin wannan aikin, kar a yi shi da sunansa. Zaka mutum ya koma ya bauta wa Allah, shi Allah fa ya san kowanne yare. Kai a zuci idan baka faɗa da harshe ba, kana ta tunanin buƙatunka, Allah fa ya san da su. Baka faɗa ba ma Allah ya san da su. To dan me sai ka tafi gun wani malami shine ya fi ka sanin abin da kai kake buƙata? La'alla ma kuma ya cinye ma kuɗin, ya yanka ragunan sai ya ce baje baje a gidansa, ba ma zai addu'ar ba. Wani in yi addu'ar ba zai yi ta da irin nacin da kai za ka yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ya yanzu malami ka kai masa ya more, ya ci kuɗinsa ya gama. Irin jijjiga hannun da zaka ga mutum yana buƙata, ya Allah kai mun, ya Allah kai mun, shi malamin ba zai ma wannan ba. Kawai ya Allah taimakawa ne, sai yana ma magana kamar umarni ma yake ba Allah. Saboda risinawar zuci din tana da tasiri, ana buƙatar ilhahi a addu'a, ka yi kuka, ka zub da hawaye, ka sa goshinka a ƙasa, ka ɗaga hannu, ya Allah ni ne bawanka, ba ni da wani Ubangiji sai kai, kai ka halicce ni, ban san kowa ba, ba inda zan je, duk inda aka toshe mun ƙofa ba mai buɗe mun in ba taka ba. Irin wannan kalmomin ko da Hausa ka faɗe su fa suna nan da wannan ma'anar su ta alqaharu al'azizu, shine abin da ake faɗa a cikin wancan ɗin. Za ka ce ya Allah gani a gaban ka na riso, ka fi ƙarfin kowa, in an kore ni ba inda zan je sai wurinka, kai kuma kai ne gatan mai gata, gatan marar gata, duk inda aka zo za ka taimaka, ya Allah kai mun kaza, kai mun kaza, kai kaza. To wannan shine mafificin tawassuli da bawan Allah zai. Ga nau'o'in su nan dai da yawa a cikin littafan malamai sun bayyana. Nau'i na uku shine mutum ya nemi addu'a, wani ya masa addu'a, wani ya maka addu'a, ya halatta. Sai dai malaman tauhidi suna cewa wannan babu Ko wannan na uku, yana da kyau ka raba wata manufa ƙari akan kawai ai maka addu'a. Kamar da Malam Ibn Taymiyyah ke cewa, ka nemi shi wanda ke maka addu'ar a zuciyarka abu biyu kake so, da taka buƙatar da tasa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da ya roƙi Allah ga ɗan uwansa bi zahril ghaibi, bi zahril ghaibi me ake nufi? Yayin da ɗan uwan naka baya jin ka, baya ganin ka, baya nan, sai ka ce ya Allah ina roƙonka wane abokina, wane maƙocina, kai masa kaza, kai masa kaza, kai masa kaza na alheri. Dan Allah tambaye ku, rabanka da kai irin wani addu'a tun yaushe? Tsakani da Allah, kowa ya tambaye zuciyarsa. Rabon da ka sa ɗan uwanka a addu'a haka kawai ka tuno shi ka ce ya Allah wane, Allah ka sa shi a cikin yan aljanna. Musamman a ce akwai matsala tsakaninku. A ce baya son ka, ya nema hassada, ba kwa shiri, in kai masa sallama ma baya amsawa, za ka iya masa wannan? Wani ya girgiza kansa. To haka ake so kai masa, in kai masa duk abin da ka roƙa masa daga Allah, to Allah ya wakilta mala'iku, aikinsu shine su ce amin wa laka bi mithlihi ko bi mithli, ma'ana amin akan abin da ka roƙa, kai ma kuma Allah ya baka irin wannan abin da ka roƙa masa. Dan Allah wace shagwaba ce da kai wannan, ka roƙa mala'ika ya ce amin, ai insha Allah Allah ya karɓa. To wannan duk wanda ya dan uwansa addu'a bi zaharil gaibi zai samu wannan. To ya halatta a lokacin da ka zo neman wani ya maka addu'a, ya halatta ka roƙe shi ma addu'a. To amma malamai suna cewa ka sanya don buƙatarsa shi, ba don tsantsar buƙatarka ba, saboda kada ka dogara a zuciyarka ka ji wani ne zai ma wani abu ba Allah ba. Kun ga tauhidi ba daɗi ne shi in ka fahimce shi. Yau shi yasa zaka ga ai manya-manyan masu tauhidi zaka ji su irin waɗannan abubuwan ba safai sukan yi su ba. Wani abun ko ya halatta nan fa ba cewa muke bai halatta wani ya wani addu'a ba, kar ka ɗauki wannan zancen. Amma in za ka iya wadatuwa ka roƙi Ubangiji ba sai ka sa wani a tsakaninku ba, to ya fi maka. In kuma za ka yi ɗin, to ana so ka hararo kwaɗayinka na fa'idarsa, shi ma ya samu fa'ida, cewa ya samu fa'idar walaka bi misl ɗin in ya roƙa. Da yawa mu ba ruwanmu da wannan. Wani abin da ke hangowa kawai salahin malamin, cewa malamin mutumin kirki ne, waliyin Allah salihi ne, kawai wannan yake kallo, yana ganin kamar kawai in dai wannan malamin ne ya roƙi Allah to Allah zai yi. To ba ta haka ake so ka kalli abun ba. Yau amma dai akwai wannan din, ba wai babu shi ba ne, akwai shi. Amma in ana karantar da kai tauhidi, to ka fahimci ɗaya janibin yana da muhimmanci, kar ya kai ka ga ka dogara da sababi, domin sababi ba a dogaro da shi. An gane, ba a dogaro ga sababi, ya halatta a yi amfani da shi ne, amma ba a dogaro da shi. Kun gane wannan? To Allah ya samu dace. Akwai har yanzu na
Wannan da ina ma dai mutanen da suke zuwa su miƙa kuɗin su addu'ar miƙa kuɗin suke so a koya musu kalmomin da za su roƙi Allah da shi.
Eh, da hakan ake yi kan da ya kyau. Yana cewa ina ma masu kawo malamai kuɗi, ko in ce masu yin addu'a, a kawo musu kuɗi a ce a yi musu addu'a, ina ma cewa suke malaman su karantar da su addu'a. Dama da ana wannan ai da kowa ya zauna lafiya. Da su ma malaman da ba su kauce hanya ba. Da dama abin da ya zama wajibi akan malami fa, malami fa aikinsa koya mutane addini, ba aikinsa yi mutane addu'a ba. Har ka ga yanzu an sami wani abin takaici, har a ce wai yanzu akwai masu kamfani, kamfani ba da ofishi da waya, in kana son a yi ma addu'a. Kwanan nan da ido na na gani, in ka bar to ba sai na faɗi garin ba. An rubuta wani malam wane ne wane ne ga lambar wayarsa, Duk mutumin da yake son addu'a ya zo, wai malam wane ne mai kun fa yakun? To kun ga wannan an shiga wani babi kuma da mai kun fa yakun waye? Allah. To shi hadda notice yana nan, ba zan gaya ma garin ba, in ka je ka gani an rubuta a jiki cewa wane mai kun fa yakun, ga waya, sai ka buga masa waya, sai a sa rana sai ya zo, a sai ka je kai shi, sai shi zuwa ake yi ko. Kuma wannan karkacewa da ta zo wa mutane, musamman manyan mutane ko 'yan siyasa ko masu mulki, sarauta da makamancin wannan, masu son irin waɗannan abubuwan da kulumboto da meye, saka ga duk girman mutum zai tashi je gidan irin waɗannan mutane, amma ba zai tashi je gidan wani malami ya koya masa addinin da zai bauta wa Allah ba. To shi abin da malam ke nufi, ina ma zuwa suke su ce malam a koya min addu'ar da zan faɗa idan kaza ta faru, da wannan ya fi ma. To amma ka je ka ba da kuɗin ba a yi addu'ar ba, wani ma ya rasa maka imaninka, sannan kuma a je a yi amfani da kuɗinka a yi shirka, ka sani ko baka sani ba kana ciki. Allah ya tsare mu. Malam yake cewa eh na'am, eh saboda mahaifa addu'ar su tana karɓuwa dangane da 'ya'yansu. Yau kaga wannan shi baka nemi ta ɓangaren salahi ba ma, kai wa mahaifinka waya za mu jarabawa, ya Allah in an zo addu'a a faɗe mu a ciki, ya halatta ai kowaye din ma ya halatta. Ka fahimta, ba iya mahaifa ba, kowanne malamin, ba cewa aka yi malamin bai halatta ka nemi addu'a a gurinsa ba. Ka fahimci wannan? Yau amma ana faɗa ne a yi abin da tsarki kuma kar a fita daga layin tauhidi. Yawwa, Allah samu dace. Daga cikin nau'o'in wannan tawassuli, ka roƙi Allah da halin da kake ciki, da halin da kake ciki. Ka shiga bala'i, an shiga matsatsi, ya Allah muna cikin damuwa, anni massani yadhurru ko wa anta arhamur rahimin, ya Allah kai ne arhamur rahimin, kuma gashi massani yadhurru, cuta ta same ni, na samu damuwa, na samu rashin lafiya. Kaga wannan ambatan halin da yake ciki ne ya roƙi Allah Maɗaukaki ya yaye masa. Wannan da ina ganin bashi haka, mun san mun sha magana akan irin waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da tauhidi, fa'idar su ce ta sa ake nanatawa, domin kullum muna buƙatar mu san waɗannan abubuwa, kuma musamman a irin halin da muke ciki. Ana karatun, alhamdulillah, karatu na shiga hankalin mutane da yawa, amma wasu sai ka kamar ba su san me ake yi ba. Irin waɗannan abubuwan wani ma ja yake da abin, don me za a raba shi da ba cewa aka yi karkaje malami ya ma addu'a, amma kuma ka san me kake yi. Yawa, da ka je a yi maka ta'adi da kuɗinka kuma a rasa maka imani, gwanda a ce ka yi addu'ar da kanka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an. Allah ya samu dace. To mu ci gaba. Sai ke cewa wa fi hadha ikhbarun minhum bi minnati Allah alaihim wa tabajjuhum bi ni'matihi wa tawassulun ilayhi bidhalika an yaghfira dhunubahum, ya gafarta musu zunubansu, wa yukaffira sayyi'atihim, ya gafar ya kankare musu wato miyagun ayyukansu. A li'anna alhasanati yuzhibna sayyi'at, domin kyawawan ayyuka in kana aikin kirki to kyakkyawan aikin nan yana kwashe maka miyagun ayyuka ya tafi da su a kankare su. Wallazi manna alaihim bil imani yamunnu alaihim bil amani tam, wanda kuma ya yi musu baiwa ta imani to abu ne mai sauƙi kuma har yanzu ya yi musu baiwa ta zaman lafiya, cikakken zaman lafiya. Haka a nemi zaman lafiya daga Allah. Duk mai neman zaman lafiya to a roƙi Ubangiji, ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Yadda ya ba mu imani to haka zai iya ba mu amani. Al'aman shine zaman lafiya, security. Babu mai ba da zaman lafiya sai Allah. Duk irin mataki da al'umma za ta ɗauka, babban abu shine a koma zuwa ga Allah. In ba haka ba sai Allah ya tajarrabar mu da abubuwa da yawa. To sannan suka ce wa tawaffana ma'al abrar, ya Allah ka karɓi rayukan mu ma'al abrar, tare da ma'ana a cikin ka sanya mu tare da mutanen kirki. Yace yatadammanu hadha ad-du'a, wannan addu'a ta ƙunshi at-tawfiqa li fi'li al-khair, cewa ka ba mu tawfiqi Da gamdakatar don mu aikata aikin alheri, wa tarki sharri, da kuma barin sharri, allazi bihi yakunu al-abdu min al-abrar, wanda dama da wannan ne mutum yake zama cikin al-abrar. Al-abrar su ne kuma mutanen kirki, yau ba wasu ba ne, mutanen kirki na ƙwarai kuɓutattu waɗanda suke aikata aikin kirki kuma suke barin aikin sharri. Wal istimrar alaihi, da kuma dogewa akan aikin kirki, wasabat ila al-mamat, da tabbata akan sa har zuwa mutuwa. Wannan addu'a da wannan bayan Allah suka ka iya kiranta kenan ya halatta mutum ya roki Allah ya mutu? Malamai suka ce a'a, ba haka ba ne, ba ta wannan ɓangaren ba ne. Nan ai ba mutuwar mujarrada suke nema ba, kamar su ce ne ya Allah, in mutuwar mu ta zo za ka karɓi mu, ajalin mu ya zo, Allah ka haɗa mu ya zama muna cikin zumra da jama'ar mutanen kirki a aljanna, ka haɗa mu da su. An fahimci abu? Wannan shi suke nufi, ba suna nufin ya Allah a gaggauta mana mutuwa ko lokacin bai yi ba. Irin abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake roƙon Allah ne, anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Irin ta ce wannan tawaffani musliman, kaga wannan sun ce wa tawaffana ma al abrar, shi kuma sun ce tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina musulmi, ma'ana a lokacin da raina zai fita Allah ka sa ina cikin musulmi. Sannan kuma wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da salihai. Wa yake wannan addu'a? Annabi ne, annabi kuma manzo, manzon Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. In shi ya roƙi Allah wannan, ina ni da kai, da ni da kai fa, kaga wajibin mu ma ya zama cewa mun yi irin wannan addu'a. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayukan mu a matsayin musulmi, Allah kuma ya riskar da mu da salihan bayi. Walamma zakaru tawfiq Allah iyyahum lil iman, yayin da suka ambaci tawfiqin da Allah zai musu su yi imani, wa tawassulahum bihi ila tamamin ni'ima, da kuma tawassulin da suka yi da shi har zuwa cikar ni'ima, sa'aluhu thawaba ala zalika, to sun roƙe shi Allah ya ba su lada akan wannan abu, wa an yunjiza lahum ma wa'adahum bihi ala alsinati rusulihi, kuma sun roƙi Allah ya jaza musu, ya cika musu abin da ya musu alƙawari a harshen manzanni. Ya gaya wa manzanni cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, duk wanda ya kaza za a bashi. Kun ga gashi can a cikin addu'ar amsa addu'ar, ko in ce a cikin jawabin amsa addu'ar tasu an maimaita alƙawarin ko fastajaba lahum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Tun a nan ga alƙawarin dama, sai aka tuna musu i dama an muku alƙawari cewa duk wanda ya aikin kirki to Allah ba zai tozartar masa da aikinsa ba, zai ga aikinsa a cike, za a bashi sakamakonsa. Allah ya samu dace. Sannan ya ce minan nasr, cewa za a ba su taimako, wa zuhuri fi dunya, da kuma rinjaye a duniya, wa min al-fawzi bi ridwanillahi, kuma za su samu rabauta da cin nasara da samun yardar Allah, wa jannatihi, da shiga aljannarsa, fil akhirah, a lahira. Fa innahu ta'ala, domin ku Allah maɗaukaki, la yukhlifu al-mi'ad. To ne shine fa'idar ambatan innaka la tukhlifu al-mi'ad a ƙarshen wannan aya, saboda a ambata ba dan Allah ya manta ba, ba dan Allah bai sani ba, Allah baya mantuwa, Allah ya san komai, amma kamar tawassuli ne da cika alƙawarin shi kansa akan neman a cika musu din. An fahimci abin? Yawa, sun ce ya Allah ka cika mana alƙawari, ka ba mu cikakkiyar ni'ima, sai suka ce ya Allah kai ko dama baka saba alƙawari. Wannan ambatan siffar Allah ne da kafa hujja da ita ko tawassuli da ita domin Allah cika musu alƙawarin su. Fa ajaba Allahu du'a'ahum, daga nan sai Allah ya amsa musu addu'ar su, wa qabila tadarru'ahum, ya karɓi wannan risinawa da suka yi da kuma wato kaskantar da kai da suka yi wajen addu'a. Fali hadha qala, don haka sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Ai ka karanta ko? Yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin su ya amsa musu. Anni, wannan ita ce amsar, ya amsa musu cewa An ɗin nan tafsiriya ce, cewa ni la udi'u amala amilin minkum, ni ba zan tozartar da, ba zan lalata, ba zan hana ladan amala amilin, aikin wani mai aiki, minkum, daga cikin ku ba, min zakarin aw unsa, na daga namiji ne shi mutum mai aikin ko mace ne. Haka da namiji da mace ba su da bambanci wajen cewa duk wanda ya aiki ana ba shi lada. Ba za a ce mace ladanta yana ƙarƙashin mijinta, duk abin da ta yi sai dai ta samu ta hannun miji ba ko ta hannun iyaye. A'a, ladanta za ta same shi mubasharatan in ta aikata aikin kirki. Yawa, shi kuma da'a ga miji da da'a ga iyaye babin su daban, sababi ne shi ma na samun wato wani lada din, amma ba a ce duk lada ta hanyar wani zai biyo ba. To duk namiji ko mace idan yayi aiki, to Allah maɗauki zai ba shi ladan aikinsa, ba zai saba ba. Ba'dukum min ba'd, sashen ku daga sashen suke, ma'ana asalin ku ɗaya. Fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, kuma aka fidda su daga gidajensu, wa uzu, aka cutar da su, bil qawli ko kuma bil fi'li, fi sabili, a hanyata, ma'ana hanyar Allah, fi sabilillah kenan, wa qatalu, kuma suka yi yaƙi, wa qutilu, kuma aka kashe su. To waɗannan Allah ya alƙawari la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu zunubansu, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da su gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Sawaban, wannan zai zo musu ne a halin wato lada ne zai zo musu min indillahi, wato daga Ubangiji subhanahu wata'ala, ko kuma ya zama sifa ce na abin da zai zo musu ta ɓangaren, ko a ce maf'ulun ne li ajlihi, ma'ana zan musu wannan dan wannan, ma'ana lada ne min indillahi, daga Allah. Wallahu indahu husnul thawab, Allah subhanahu wata'ala a wurinsa kyakkyawan lada yake. Duk ladan Allah mai kyau ne, amma nan ya siffanta shi da cewa kyakkyawan lada saboda me? Lada na duniya da za ka samu daga ɗan uwanka in kai masa aikin alheri ya biya ka, ko kai masa leburanci ya biya ka, wannan ba a siffanta shi da husn. An gane? Bai kai ladan Allah ba. Ladan Allah kaɗan za ka yi a ninka maka, shi ko na ɗan adam ɗaya za ka yi ya baka ɗaya yadda kuka yarjejeniya. Baya so ka ƙara masa wani abu da zai biya ka, baya son kuma ka cuce shi, baya son ya cuce ka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma mu'amala sa ba irin wannan yake ba. To sai ce fastajaba lahum al-aya, ay ajaba Allah du'ahum, ko ba cikin littafi ya ce ajaba Allah du'ahum, Allah ya amsa musu addu'ar su, du'a al-ibadati, addu'a ta ibada, wa du'a at-talab, da kuma du'a al-mas'ala ta roƙo duka. Wannan kun riga kun sani bambanci tsakanin du'a'ul ibada da du'a'u at-talab ko du'a'ul mas'ala. Wa qala, Allah ya ce inni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, ni bana tozartar da, bana lalata, bana hana ladan aikin mai aiki daga cikin ku, namiji ne shi ko mace. Fal jami'u sayalqawna thawaba a'malihim kamilan muwaffara, dukkaninsu kowa zai samu ladan aikinsa, zai haɗu da shi, zai same shi a cike, muwaffaran, har yanzu dai cikakke, babu tawaya, ba za a rage masa komai ba. Ba za ka aikata aiki da ake ba da lada 10 Allah ya baka 9 ba, ba za ka yi aikin da ake ba da lada 100 Allah ya baka 99 ba. Allah baya wannan, baya zalunci. Gashi falalan nasa ne, falalar tasa ce, alƙawarin ba da ladan duk shi ya faɗa, saboda cikakken cikar kamalarsa ta cewa baya saba alƙawari, ya riga ya alƙawarin in kai kaza zai baka kaza, in kai kaza zai baka kaza. To dan adam kuwa bai kai matsayin da za a ce ma an hana shi wani abu da ake masa alƙawari ba. Kun fahimci wannan? Allah baya zalunci ba dan komai ba, ba kawai dan mustahili ne a gare shi ba, a'a, saboda tawaya ce ga Allah Maɗaukaki a ce yayi alƙawari ya saba. Tawaya ce ga Allah subhanahu wataala kuma shi babu tawaya tare da shi, mutum ya cancanci abu a hana shi. Arziki in dai na Allah ne ya fi ƙarfin a ce wani bawa ya roƙa an hana shi. Kun fahimci wannan shi ma?
Ma'ana bawa bai kai matsayin da har zai ce ya Allah ka bani abu kaza, har Allah ya ga cewa wannan bawan yana da muhimmancin da in mun bashi da yawa zai girman kai ko a wani abu namu zai kare, bari a hana shi. Allah ba da haka yake mu'amala ba. Babu dan adam ɗin da ya isa a dubi matsayinsa wajen bashi wani abu. An gane rahamar Allah ce, a falala ce ta Allah. Sai ce ai kullukum ala haddin sawa'in, dukkaninku akan mataki guda suke, fi thawabi wal iqabi, wajen wato lada da kuma uquba da za a bayar. Sai ce fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, kuma aka fidda su daga gidansu. Nan an faɗi a sigar yadda abin ya faru, hajaru imma bi anfusihim ragman, wato ragbatan min nufusihim fi alhusuli ala ajri alhijrati, wato daga ƙasin zuciyarsu suka yi hijira domin samun ladan Allah subhanahu wata'ala, ko kuma an fidda su ne daga gidajensu, ko kuma duka. Yawa wani ya fita ragbatan, wani kuma tilasta shi aka, to dukkaninsu dai Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin zai ba kowa ladansa. Wa ukhriju min diyarihim, an fidda su daga gidajensu. Allah ba mu labarin cewa ashe abin da kafirai suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira menene? Zalunci ne, fidda shi ne daga gidansa. Gashi da umarnin Allah ne, tuntuni Allah bai bashi izinin ya yaƙi ba, tuntuni Allah bai bashi izinin da ya hijira ba, sai daga baya izinin hijirar ta zo. Shi kuma izinin yaƙi sai daga baya, bayan an kafa daula an zauna a Madina, sannan ne aka bashi izinin udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, sannan aka ba su izini sai yaƙi. Amma kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yaƙi ba a halin rauni. Wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matakan da ya bi na da'awa akwai hikima a cikin su, da tarbiyyantar da haƙuri, wanda ana son mai da'awa da zai zo a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantu da irin wannan bin abubuwa sannu sannu din, da bin su mataki mataki, gwargwadon irin halin da yake ciki, gwargwadon kuma abin da aka yi masa. Allah da ya gaya mana anan, ashe kafirai sun fidda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da niyya, wa udu fi sabili, kuma an cuce su, an dangana musu wata cuta a hanyar Allah, wa qatalu, kuma sun yaƙi fi sabilillahi, wa qutilu, kuma an yaƙe su an kuma kashe su. Sai ce fajama'u bainal imani, kun ga nan sun hada abubuwa da yawa, ga al-iman wal hijra da kuma hijira, wa mufaraqatil mahbubati, da barin abubuwan so, an rabu da abubuwan so. Nan bai ce waye ba, ce waye wa mufaraqatil mahbubin, sai da zaka fahimci masu hankali ake nufi, ana nufin 'ya'ya da mata da 'yan uwa, a'a, mahbubat duka, har da dukiya da filinka da komai, duk abin da suke ji da shi na abin duniya, to an raba su da shi. Min al da kuma ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito daga Makka zai tafi Madina, me yayi? Sai da ya juya ya kalli Makka, yace wallahi innaki la ahabbu al-awtani ilayya. Yace wa Makka, wallahi a zuciyata babu garin da nake so irin ki, ya ke garin Makka, ya kai wannan gari na Makka. Yace wallahi ba dan mutane na sun fidda ni daga wannan garin ba, yace da ban fita ba, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son Makka. To amma haka ya fita ya haƙura da umarnin Allah. Haka nan wal amwali, da kuma dukiyoyi, da yawansu suna da dukiya a Makka amma suka batta. Yanzu wani idan an ce ya zo ya fita da garin su, farkon tunaninsa ina ma'ajiyar kuɗinsa, ina ma'ajiyar kaza, su zai ɗauko ya kama hanya. Wani ba ta ransa yake ba, amma su gaba ɗaya su ga dukiyar ma a waje, ba wai a ɓoye take ba, wata ba za su iya ɗauka ma su tafi da ita ba. Wasu dabbobi ne, raƙuma ɗaruruwa masu yawa, amma haka suka fita, aka ce sai dai ku taka da kafar ku ku fita ku basu. Haka kuma suka ce sun zaɓi Allah da manzon Allah, haka suka bar garin suka tsaya da musulunci. Yanzu wannan sun cancanci a saka musu ko ba su cancanta ba? To shine abin da Allah ke faɗa nan, yi musu alƙawarin cewa yi musu alƙawarin da tattalin gidan aljanna, talaban limardati rabbihim, Sun yi wannan ne don neman yardar ubangijinsu. Wajahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi fi sabilillah. To Allah ya ce wanda suka yi wannan, la ukaffiranna anhum sayyi'ati, na yi alƙawarin lalle zan kankare musu zunubansu, wa la udkhilannahum, kuma lalle zan shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillah alladhi yu'ti abdahu thawab, Allah wanda yake bawa bawansa lada aljazila mai yawa, alal amali alqalili, akan aikin da yake dan kadan. Ka aikata kadan, Allah ya baka da yawa. Irin wasu masu bara suna cewa a ba mu kaɗan, Allah ba da kasiran, ko? Allah kyauta. To Allah subhanahu ta'ala duk ayyukan da zaka yi haka yake, ka yi kaɗan ya baka da yawa. Sannan sai ce wallahu indahu husnul thawab, Allah lada kyakkyawan lada a wurinsa yake, mimma la ainu ra'at, na daga abin da ido bai taba gani ba, aljanna kenan da abin da ke cikinta, wala udhunun sami'at, babu wani kunne da ya taba ji, wala khatara ala qalbi bashar, bai kuma taba darsuwa a zuciyar wani mutum ba. Faman arada zalika, da haka duk mai san wannan, falyatlubuhu min Allah bimadha? Bi ta'ati. Duk mai san wannan gidan aljanna to ya nema a wurin Allah ta hanyar da'a ga Allah, ba ta hanyar wani abu ba. Wattaqarrubi ilayhi, da kuma neman kusanci zuwa ga Allah, bima yaqdiru alaihi al-abd, da abin da bawan zai iya, yake da iko ya aikata. To mu tsaya nan mu dan bi saboda lokaci, an nuna da gaggawa in ambata mana wasu daga cikin fa'idoji na ayar da ta gabata. Insha Allah ta'ala kuma darasin gobe sai mu ambaci wasu daga cikin darussa da fa'idoji na wannan aya ta fastajaba lahum rabbuhum. Daga cikin fa'idojin, ya kamata mutum ya riƙa itirafi da ni'imar Allah in yi masa. In Allah ya maka ni'ima, to ka ambata cewa Allah ya maka ni'ima, ka riƙa gaya ma Ubangiji, ya Allah, ni'imar da kai min ta kaza, Allah kai min ni'imar zaman lafiya, Allah kai min ni'imar 'ya'ya, Allah ka rufa min asiri, Allah ka bani ilimi, Allah ka bani imani, Allah kai min kaza, kai min kaza, kai min kaza, ya Allah ina roƙonka kai min kaza. An fahimci wannan itirafin, Allah yana son haka, domin alama ce ta kaskantar da kanka, ka tuno cewa ba kai kai wa kanka ba. Allah kuma yana so ka tuna cewa ba kai ne kai wa kanka ba, shi yayi maka. Wannan yana da muhimmanci. Abu na biyu, kiran annabi zuwa ga imani. Wannan mun fahimce shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira zuwa ga imani. Dole ne mu yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban abin da ya kira zuwa gare shi shine ai imani da Allah subhanahu wataala. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wahala sosai wajen da'awa. A ina muka fahimci wannan? Daga lafazin munadi. Malamai suka ce domin munadi innama yunadi bi raf'i sauti, wa raf'u sauti juhdun yabdhuluhu al-munadi. Ma'ana idan mutum zai kira, ai sai ya daga sautinsa, sai ya sha wahala da sautin. Haka ne ko ba ka ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qad bazala juhudan, ya ba da ƙoƙarinsa matuƙa, ya sha wahala, ya yi kira, ya je ya bi mutane kasuwa kasuwa, gida gida, haka a Ka'aba suna zaune, ya bi su ya daga sauti, ya bani fulan, ya bani wani. Wannan duka daga sautin da yake yi shine ya cancanci wannan munadi, dama da shi ake. Kuma wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala wajen kiran mutane. An gane abu? Sannan daga cikin darussan har yanzu, a al-istighna'u bi madmun al-kalima an tafasiliha, a wadatuwa da abin da kalma ta ƙunsa a madadin ka faɗe ta gaba ɗaya. Aman an aminu bi rabbikum shi aka ambata ko ba ambaci sauran imani bil mala'ikati ko wal kitabi wan nabiyyin wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi, wannan ba faɗa ba. Tafsili ne da aka haƙura aka gamsu da abin da aka ce an aminu bi rabbikum, wannan ya nuna zuwa ga sauran an wadatu da abin da aka ambata a kalmar jumlatan, aka haƙura da tafsila. To an nuna lokacin ya ɗauke gaba ɗaya ma dole in tsaya. Insha Allah gobe ma ƙarasa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa a dukkan abubuwan da muka sa a gaban mu.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A wannan yana kake ban ɗaki sai ka ji an ambaci Allah ko kuma an kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za ka yi? To abin da za ka yi sai ka haƙura kai shiru. Idan kana ban ɗaki, musamman a ban ɗakin, abin da ake nufi idan kana zaune ne akan inda ake biyan buƙata, misali in a zaune ne akan toilet da kake hawa ka biya buƙatar ka, a wannan lokacin ba a ambatan Allah. Amma in ba akan wannan kake ba, wuri mai wato a toilet din kuma ba lallai zama kana cikin tsugunnan biyan buƙatar ba ne, shiga kawai ban ɗakin kai ko za ka ɗauko wani abu, ko kuma akwai wurin alwala daban, ka gama tsugunnan ka yi tsarki alwala za ka yi, to a wannan wuri irin yadda za ka ce bismillahi wajen fara alwala, to an ambaci sunan manzon Allah suna ka ce sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ba kai laifi ba. An fahimci abin? To wannan kuma menene tambaya ce wannan aka bugo ko neman addu'a? Yace muna yi wa malam fatan alheri. Malam, wata baiwar Allah da take buƙatar a saka ta a addu'a bisa wata rashin lafiya da take damunta. To muna yi mata addu'a ita wannan baiwar Allah da kuma wani bawan Allah shi ma da ya nemi a masa addu'ar, da wasu bayan Allah maza da wasu bayan Allah mata da dukkan muminai wanda suke da larura da ta dame su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka ga aka ba su lafiya. Ya Allah, kai ne mai ba da lafiya, muna roƙonka ka ba su lafiya. Ka kai ka jarrabe su da wannan jarabawa da wannan rashin lafiya, ya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Wasu sukan yi irin wannan in Allah ya jarrabe su da wasu abubuwan da sun rasa yadda za su yi, ba hanyar ko magani, ba kuɗin da za a sai maganin, ko kuma gurguncewa ce, ko irin stroke ɗin nan mutum ya samu shanyewar wani ɓangare na jiki, ko kuma irin abun farfadiya, ko kuma wani taɓin aljanu. To irin waɗannan hakika suna da muminai da yawa, kuma akan yi duk abin da za a yi, wani zai shekara 10, wani 20 ana ta magani, ba a samu, a ba zan ce ba a samu biyan buƙata ba, amma ba a samu cutar ta tafi ba. Biyan buƙata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san shi. La'alla Allah ya sanya sababin shigar mutum aljanna shine Allah jarabe shi da wannan abu, sai Allah ya yaye masa, kuma daga baya sai zama la'alla wannan hali da yake ciki shine sababin barinsa ga wasu zunubai, ko ba haka ba ne? La'alla wani tun yana saurayi ya daɗe yana laifuffuka iri-iri, sai Allah jarrabe shi ko stroke ko kuma ya gurgunce ko makamancin wannan, inda ya ake zuwa ai barna manzo ba zai iya zuwa ba, zuciyarsa ta riga ta karaya, ya koma zuwa ga Allah, yana fatan Allah ya bashi lafiya. To muna fatan Allah ya bashi lafiya da shi da makamantansu, mata manya da ƙanana duka, Allah ba kowa lafiya, kuma Allah ya sare wa kowa abin da ya dame shi. Ya Allah muna roƙonka samarinmu, Allah ka kintsa su ka ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ka biya musu buƙatunsu na alheri, wanda ke cikin kowace irin damuwa Allah ka yaye masa ita, wanda ba shi da aikin yi Allah ka bashi, wanda ke da gobarar aljihu ba komai a ciki ya Allah ka yassare masa, wanda ba shi da mata Allah ka hore masa, ka ba shi damar yin auren da abin da zai riƙe iyalin. Allah kuma ka ba su haƙuri da haƙuri na juriya da haƙuri kuma na zama da ‘yan uwa, ka rage musu hancini da faɗa. Allah ka sa su su zaman lafiya, Allah ka sa su zama masu alheri ga iyayensu, Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da suka gabata. Assalamu alaikum warahmatullahi.